Babu shakka a yanzu haka dai Kilishi da kuma Ismail duka hankalinsu ya tashi, musamman ma Kilishi. Babu shakka babu wanda ya fi Kilishi tashin hankali a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. A yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai dogon zango ta cikin duniyar labarai, za ku ji inda hankalin Kilishi ya tashi bayan Amira ta tabbatar da gaskiyar al'amari, inda Amira ta ƙara da cewa Kilishi ta kashe naira miliyan 50 domin a tabbatar da Sumayya ita ce wacce ta yi kisan nan. Babu shakka Amira dai duk wasu abubuwa da suka tattauna tare da Kilishi ta fito ta bayyana wa alƙali dukkan wasu shaidu da ya kamata ta bayyana mai. A yanzu haka dai Kilishi tana cikin komar hukuma, inda a yanzu haka dai idan masu kallo kuna bibiye da mu, kafin mu shiga cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina kai tsaye, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku ji ƙayataccen shiri mai dogon zango. A yanzu haka dai Abba Galadima ya fara nuna jin daɗinsa da kuma farin cikinsa ganin cewa Kilishi ta kusa ta girbi abin da ta shuka, sabida mugun hali da kuma ƙiyayya irin ta Kilishi, har yanzu ta kasa yadda cewa ita ce take kitsa wannan al'amari. To babban ƙalubalen shine inda mai martaba ma ya tabbatarwa da Kilishi ita ce mara gaskiya, kuma ita ce ta kitsa duk wasu rigingimu da ke faruwa a cikin wannan gida na gidan sarauta. To shin alƙali wane irin hukunci zai yanke wa Kilishi, ko kuma dai ba za a tabbatar da gaskiyar Amira ba a cikin wannan kotu sai a zama na gaba? To masu kallo, shin me kuke tunani ko kuma me kuke harsashe zai iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina? A yanzu haka dai ƙofar mu a buɗe take domin mu ji ra'ayoyinku game da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar yadda muke bayyana wa duniya irin ra'ayoyin mutane game da wannan shahararren shiri da suke kallo. A cikin wannan tasha dai mukan kawo muku shirye-shirye iri-iri kuma ko kuma dai in ce kala-kala. To a yanzu haka dai sai ka gyara zama domin jin cikakkun irin labaran da muke kawowa. To dai kada ka sha'afa, kada ka manta, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai.